Kun san nan na faɗa a nan majalisin, na ce ina mai tabbatar muku inda su karan kansu APC sun gamsu 100% da musuluncin wannan bawan Allah, ba za a yi Muslim Muslim ticket ba. To amma kaga tunda yana the father of all, dole a nemo musulmin ƙwarai a jona mai. Inda kun lura, ana maganar ma suna mai gyara ta baya, suna mai dariya. So musulmi ne amma raba da rabi, mata kafura, 'ya'ya kafirai, mata arniya, 'ya'ya arna. Ina daga cikin abin da muke tsoratar da al'umma, wallahi kowa ya shiga taitayin shi akan wannan matsalar. Ba wai irin waɗannan mutanen ba, irin su Tinubu ba. Malam, al'adar mutum ko ɗan arewa ne, idan ya sha boko ya ƙoshi, kuna kallo da yawan manyan nan matansu suke juya su, ba suke juya matan ba. Don girman Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Duk ɗan boko da manyan nan da kake gani, matan suke juya mazan, ba mazan ke juya matan ba. To mutumin nan matar shi fasto ce, sai ku ɗau ƙasar ku bashi, ‘'ya'yansa kaf ɗinsu, shi da kanshi ya faɗa, ya ce ba musu, ya ce ya faɗa ne yana ba Kiristoci haƙuri, an yi Muslim Muslim ticket, ya ce su kwantar da hankalinsu. Shi matar shi fasto ce, ‘'ya'yan shi coci suke zuwa, a gidan shi shi kaɗai ne. To eh, shi kaɗai ne musulmi. To ya kake gani idan ya zama shugaba, ita za ta yi mulkin ko ba ita ba? Tsakani da Allah, ita za ta yi mulkin. To don Allah, kana sa ran ta yi mana adalci? Abin da ta tsara mai shi za a yi. Dama haka suke. Dama kai in ba tana dama, in ba din tana juya shi ba, kai ka san ba yadda za a yi ina musulmi mu haifi yara da ke, ki ɗauke su ki kai su ta coci, ni kaɗai a gidana zan je juma'a ranar juma'a. Kai ka san dama already ita ce shi, shine kuma ita. In ban da haka na
Wannan magana, wani boko ya kira mu mai gyara da sallah. Raguna guda biyu da sa guda ɗaya. Raguna guda biyu, sai ce ba shi rage zaɓi ne yake so. Ina ce mu rage da yake zaɓi ne yake so.
Ka gani ko? To kai mutumin da a gidansa bai iya juya gidan, ni na auro ki, na haifi 'ya'ya tare da ke, amma kika zaɓi su je coci, ni in tafi masallaci ni kaɗai. Mu shekara 1, mu shekara 2, mu shekara 10, mu shekara 20 a haka, ba a raba da rabi ba, in ɗauki rabi, ki ɗauki rabi, ta kwashe mai 'ya'yan duka. To sai ku ɗau amanar wai al'umma, wai sai ku ba mu wannan. Don Allah, ana son zaman lafiya tsakani da Allah? Kuma wannan shine irin musulmin da za a ce wai idan suka faɗi, wai musulunci ya faɗi, wai musulunci ya kaskanta. To tun yaushe musulunci ya gama kaskanta a gidansa? Tun yaushe musulunci ya gama jin kunya a gidan shi? Ai an daɗe, ai abun kunya ne ka shekara 20 da mace ko 30, a ce tana fasto, kai baka iya musuluntar da ita ba, ka ƴaƴan da ku samu da ita kuma ba su iya zama musulmai ba. Wannan lalacewa har ina? Kuma wannan ne za a zo ana talla, a ce a ai yanzu ya kamata a nuna power musulunci, saboda yanzu kaga Muslim Muslim in an yi, kafiran ƙasar nan za su gane cewa ai a ƙasar nan akwai power, musulmai su ne da ƙasar. Kowa ya san mu ne da ƙasar, amma babu wata power a Muslim Muslim ticket in ba ban gazawa ba ma. Sannan mutum ne kai kana cewa naka ne, shi yana ba naka ba ne. Kai kana jingina shi gare ka, shi yana ni ba naka ba ne. Ya je har coci ya gama cewa su kwantar da hankalinsu, shi nasu ne, gidan shi gaba ɗaya ce shi kaɗai ne musulmi. To fasto ce za ta zo ta shugabanci ƙasar, kana sa ran tema adalci? Shi yasa wannan maganar sai dai ku yi ta haƙuri, mu ba mu wani ɓoyewa. In dai za a zo a cewa za a kamanta tsakanin Tinubu da Atiku, a ni gaskiya wannan ko karantawa ma ba a yi.